Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Hussein wa Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya masum, ya waliyina wa mazlum. Ya imamuna, ya masum wa mazlum. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya masum, ya waliyina wa mazlum. Ya imamuna, ya masum wa mazlum. Na ga sadaukarwar mazaje Karbala e, babu firgita ne suka zamto shuhada e. Na tuno Habibu dan Muzahim a Karbala e, ga jarumin nan Muslim na Hausa ja'e, sun amsa wa Hussein fi sabilin Rahmani. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya masum, ya waliyina wa mazlum. Ya imamuna, ya masum wa mazlum. Ga jarumin nan Abul Fadal ma yayi shahada, har yana faɗi: ya Rabbana, gunka nai ibada, gashi na zamanto garkuwa gun ɗan Hamida, na ba da raina, Rabbana kai mini shaida, ana bin al-Karrar ya maula ya Husaina. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya masum, ya waliyina wa mazlum. Ya imamuna, ya masum wa mazlum. Ali Akbar ma ya fito yau yana kirari: ni ɗan Husaini bin Ali, wa zai tare ni? Yau za ku gane Alibaiti jarumai ne. Yau zan yi yaƙi ni Aliyu bin al-Husaini, ana bin al-Aqmar wal Hujjajir Rahmani. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya masum, ya waliyina wa mazlum. Ya imamuna, ya masum wa mazlum. Ba za na mance ba da kai ya ɗan Akili, har ma da hali mai masaukin ɗan Akili, sun ba da ransu sun zamo fansar Husaini, sun yo shahada can a Kufa ikwani. Alaikumus salam ya ansar al-Husaina. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Hussein ya Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya masum, ya waliyina wa mazlum. Ya imamuna, ya masum Su a kurkuku wai dole zai bar shi'ar Husaina hujjanan ni dan Musahar na ba da raina da jini kan Husain kushekar wa Qais wa Mazlum wa shi'atal Husaina. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Ya imamuna ya masu, ya waliyina ya mazlum, ya imamuna ya masu wa mazlum. Na tuno sadauki a Karbala Hurru dan Yazidi, wanda ya sadaukar da duniya dan ya zam shahidi. Ga su har maza ce a Karbala mai yawan sujudi, alamin sabati ya Zuhair babban shahidi. Alaikum salam ya ansar al-Husaina. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Ya imamuna ya masu, ya waliyina ya mazlum, ya imamuna ya masu wa mazlum. Gawan Husaini ya fito ya tare mazaje, har yana faɗin komai wuya ni za na turje, duk ruwan kibau saran ta kubba za na jure, zan yi alfahari in na zam shahidi cikin mazaje. Ni ne Abdul Hussein, ku yi min shaida sakalaini. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Ya imamuna ya masu, ya waliyina ya mazlum, ya imamuna ya masu wa mazlum. Sai John ya taso almuwali a baka farri, John yana faɗi yau a Karbala zana yaki sharri. Ni jarumi ne kun sani zahiri wa sirri, yau zan yi yaki ko jini na za ya kare. Bi saifiral kuffar darbatal azwati. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Ya imamuna ya masu, ya waliyina ya mazlum, ya imamuna ya masu wa mazlum. Ni ne Bariru garkuwa kun dan Nazifa, ni akan Husaini na amince na sha makaifa. Mun yi rantsuwa mu tintini ba mu ba sakifa, za mu Karbala yau sun tsare mu a gab da Kufa. Nufdika ya mazlum ya maula ya Husaina. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Ya imamuna ya masu, ya waliyina ya mazlum, ya imamuna ya masu wa mazlum. Na tuno
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك منا تحية وسلاما أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد منا لزيارتك يا أبا عبد الله. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. A cikin Suratul Isra aya ta 9, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana faɗa mana: Inna hadhal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Shi wannan Alƙur'ani shiriya ne, shiryar ma ga hanya mafi ɗaukaka, hanya mafi dacewa, hanyar da babu sama da ita. Sannan yana yin albishir ga duk waɗanda suka yi kyawawan ayyuka, suka bi koyarwar Alƙur'ani ta hanyar aikata umarnin shi da barin hanin shi. To Alƙur'ani yana musu bishara da samun lada mai girma a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Al-Imam Hussein alaihi salam, kasancewar shi idlil Qur'an, ya keɓantu da wasu al'amura masu girman gaske. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya Alƙur'ani ya zamanto ɗaya daga cikin mu'ujizoji da ya ba wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bal shi ne mu'ujiza mafi girma da Allah ya ba wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Al'amarin Imamu Hussein da yawansu, idan ba su zama gaba ɗaya ba, za ka samu al'amura ne da suke da alaƙa da mu'ujiza. Mu'ujiza da ma'anarta mai girma da ma'anarta mai faɗi, ba da tsukakkiyar ma'anar da ahlul kalam suka fassara ta ba. Malaman tauhidi sun yi tafasir, ta'arif na mu'ujiza mabambanta, amma wannan mu'ujizan da muke magana kai mu'ujiza ce da take da faɗi, ausa Daga wannan ma'ana. Da haka nan Imam Hussein yana daga cikin manya-manyan ma'ajiz na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ubangiji ya nuna mu'ujizarsa a cikin al'amuran Abi Abdullahi Hussein a mabambantan lokuta, har ya zamanto la masila lahu. Abi Abdullahi Hussein alaihi salam ba za ka sami irin shi ba, wanda Allah ya yi tajassudin mu'ujizarsa da wannan ma'anar a doron ƙasa. Mafi yawa malamai suna ta'arifin mu'ujiza da matsayin da ma'anan al-khuruj anil qanun al-ma'luf ijadan wa i'daman maqrunatan bit tahaddi. Aglab ko aksar malaman tauhidi, ahlul kalam, haka suke mai fassara mu'jiza, cewa shine fita daga cikin wani ƙa'ida, wani tsari wanda yake shiryayye, a saɓa wannan tsarin ko wannan ƙa'idan shiryayye a wurin samar da abu ko wajen rasa shi, wanda yake zuwa lokacin da aka yi tahaddi ga annabi kenan. Amma wannan mu'ujiza ɗin tana haƙaƙuwa ta anha muta'addida mutanawwi'a, fuskoki da wujuh ɗin da mu'ujiza take tabbata suna da yawan gaske. Ba tana tabbata ba ne a tsari ko fuska ko wajahi guda ɗaya. Misali, Naru Ibrahim, qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. A ɗabi'ar wuta, ƙanuni na wuta shine tana tahriƙin abu. Wannan shine tsari ko ƙa'idar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tsara wa mai wuta, cewa in dai wuta ce to dole ne ka samu za ta iya mai, za ka same ta muhriƙa, tana ƙona abu. To amma sai aka samu ga wutar Ibrahim alaihi salam, shi bata zama mai ba, bata zama muhriƙa ga Ibrahim ba. Fitar wannan wutar daga tsarin ƙa'idar da aka san wuta shi ya mai da ƙadiyar Annabi Ibrahim ta zamanto mai mu'ujiza. Cewa mu'ujiza ce ga wuta, amma bata zamanto muhriƙa ba, bata zamanto muhriq ba. Wannan wutan bata mai, bata ƙuna. Da haka aka canza mai mu'ujiza a nan ta canza ɗabi'ar ƙa'idar da wuta ta gina a kanta. In ka ɗauki asa Musa wacce yake ajiyewa a ƙasa ta zama af'a, ta zama macijiya. Wannan shi ma ya saba da me? Da ƙa'ida da tsari da aka san aikin sanda. Wato ya saba wa ƙa'ida sanda ta rikide ta zama me? Ta zama wata halitta hayya mai rai. Amma sai ga sandar Musa jamid ta rikide ta zama mai maciji, macijin ma mafi girma. Wannan ya mai da mai rikidewar sandarsa ta zamanto mai mu'ujiza. Wani lokacin kuma mu'ujizar tana zuwa ne Ta surar ikbarul gaibiya, akbar na gaibu, mutum ya ba da labari gaibu da ma'anar gaibu haƙiƙi, ba gaib majazi ba. Gaib haƙiƙi shine gaibin da za ka iya ba da labarin faruwar wani abu a gaba ba tare da dogaruwa istinadi zuwa ga wasu asbabu ba. Wasu kan ce ai yanzu an samu ci gaban zamani, yanzu nan wani zai iya zama ya ce maka gobe za a yi ruwa, kuma gobe ba ta zo kuma a yi ruwa, gobe za a yi iska, rana ita yau wata zai mai kusufi. Kaga duk ba su zo ba, ikbarul gaibiya ne, amma majazan, saboda ba da labarin an dogara ne da wasu asbab. Wato sai sun kalli wasu sababa, in aka sababi kaza da sababi kaza sai a yi hasashen cewa kaza zai faru. Yana da bambanci da me kabarin gaibu na haƙiƙa wanda ba a dogaro da kowane sababi, bal asbabu ɗin ma za ka same su ma'akusa. Kamar labarin da Yusufa ya ba wa mutanen kurkuku, kamar labarin da Yusufa ya ba wa Malik Misra cewa za a yi shekara, za a yi fari, ga abin da zai faru, ga abin da ya kamata a yi. Duka ya ba da labarin ba tare da cewa akwai wasu asbabu da ya gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masala irin wannan me ba da labarin lokacin da yake cikin Madina, yake cewa gulibatur Rum, za ku yi nasara akan Rumawa. Babu wani sababi da zai a dogara da shi a lokacin, saboda musulmi ga kankanta, ga ana ganin su a Sahara, ga rashin makamai, ga rashin sakafa, ga rashin mataimaka. Amma tare da haka manzo Allah ya ce za su yi nasara akan wata daula wacce daular Rum a lokacin daula ce mai girman gaske, daula ce mutadayyana, wato ta samu ci gaba musakkafa, ga yawa, ga faɗi, ga makamai, ga kuɗi, ga mataimaka duka. Kamar yanzu ne kurin mutum ya tashi da safe sai ya ce Najeriya za ta yi nasara akan Amurka. Ya ƙwaƙwalwa ta kalli wannan? Babu wani sababi, ta wani sababi, da wace hanya, ta wace hanya? An fi ku kuɗi, an fi ku yawa, an fi ku makamai, an fi ku mataimaka a duniya, an fi ku wayewa, an fi ku ci gaba, komai. Ta ina za ka haɗa Najeriya da Amurka masalan a abubuwa na zahiri, har da za ka ce kai Najeriya fa sai ta ci, za ta ci Amurka da yaƙi? Maƙul? To irin wannan tazarar ta fi haka tsakanin Larabawa a lokacin manzan Allah da kuma daular me? Daular Rum. Amma manzan Allah ya ce me? Gulibatin Rum. An yi galaba kuma ba a yi ba? An yi. Kaga ya ba da labarin wani gaibu ba tare da dogaro da me? Asbabu ba. Bal a lokacin babu wani sababi. Wani lokacin mu'jizar tana zuwa da gajiyar da malamai da masana, kamar yadda Isa ya zo. Suna da tsarin likitanci, suna da tsarin warkar da cututtuka, sai ya zo da nashi samfarin warkarwar da ba san irin shi ba. Cutar da suka kai ƙololuwa suka yi ijma'in ba za ta warke ba, ba ta da magani, Isa sai me? Sai ya warkar da ita. Bal ba ma abin da suka san ba ma cuta ba ne, ba a ɗaukan mutuwa a matsayin cuta, sai zamanto yana mai ihya ilmauta, matacci ma zai rayar da shi da izinin Ubangiji. Wannan nau'i ne na mu'jiza wanda Isa alaihi salam ya zo ya gajiyar da masana da malamai na zamanin shi. Haka nan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo ya gajiyar da mai da Larabawa bulaga, Larabawan jahiliya, Wanda har yau tarihi bai iya sajjala wata al'umma da take da saƙafar balaga ta magana irin Larabawan jahiliya ba, da Allah ya halicce su da wannan baiwa ɗin, mauhibar da Allah ya musu. Balaraban jahiliya zai iya tashi ya maka waƙa baiti 100 ko sama da 100, ba rubutawa yi ba, da ka harafin da ya fara da shi a baitin farko da shi zai ƙare a ƙarshe, kuma babu tsayawa. Sun kai wannan balagar. Ba sa rubuta waƙa, in suka yi maka magana za ka ji ta cikin fasaha da ƙwarewa da zauƙi. Amma da manzo Allah ya zo musu da Alƙur'ani, ya suka yi? Sai suka durƙusa gaban shi. Ya zamanto ba sa iya yin me, ba sa iya yin komai tare da duk wannan ƙwarewar tasu, amma ba sa iya ɗaga kai a gaban manzo sallallahu alaihi wa sallama, saboda balaga da fasahar da Alƙur'ani ya zo da ita ta gajiyar da su. So waɗannan anwa, asnaf da wujuh na mu'ujiza, dukkaninsu in ka ɗauke su babu wanda irin shi bai ɗabbaƙu akan Imam Hussein alaihi salam ba. Ƙadiyar shiga baki ɗayanta tana da ta'alluƙi da mu'jiz, wani abu ne wanda hankali ba zai iya riskar shi ba, ƙwaƙwalwa ba za ta iya tunano faruwar haka ba, amma kuma sai gashi sun faru me a lokacin al-Imam Hussein alaihi salam. Alƙur'ani daga cikin mu'jizarsa shine me? Kullun sabo yake. Banda Alƙur'ani babu wani littafi da aka sannafa wanda zaka karanta shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu baka ji ya me ya gundure ka ba. Duk ƙwarewar mai rubutun, duk fasaha da uslubin da ya yi, kullum in za a karanta maka Alƙur'ani zaka ji me sabon abu. Sannan kullum zaka ji wata sabon ma'aluma a cikin mai Alƙur'ani in dai kana karanta shi da mai tadabburi, baka taɓa ƙure shi. Hakan in ka ɗauki ƙadiyyar Imam Hussein alaihi salam, kullum sabuwa ce. Banda ƙadiyar Imam Hussein babu wata ƙadiyya a tarihin ɗan adam da ta taɓa faruwa ta wuce shekara 100 bata tsufa ba. Tarihi bai manta da ita ba, sai dai a karanta, bal wasu ko a karatun ma babu su. Amma ƙadiyar Imam Hussein alaihi salam sama da shekara 1300, kullum me kullum in za a karanta maka ita zaka ji ta kamar jiya ta faru, ba ta tsufa. Allah ta'ala ya raya ta. Sannan duk kutsawar da za ka yi a cikin waƙe al'ashura to sai dai ka yi finjim-finjim ɗinka, amma baka isa kai ce ka yi ihaɗa da dukkan ma'alim da ta'alim da durus da suke cikin me da suke cikin waƙe a Ashura ba. Mutum ɗan adam gairu ma'asum mustahil ya wannan ihaɗa ɗin, sai dai ka ɗauki abin da za ka ɗauka, amma ba ka taɓa ƙure ta ka ce yau ka yi magana biddiƙa tafsilan mujmalan akan duk abin da ya faru a cikin waƙe a Ashura. Duk sanda za ka kutsa cikin Ashura da tadabbure da tafakkuri da tahaqquqi, to sai ka fito da wani abu sabo wanda jiya baka san shi ba. Ba a ƙure ta. Makaranta ce da ba ta da ƙarshe, ko ba ta me, ba ta tsufa. Ana iya manta komai amma banda me musibar Abi Abdullahi Hussein.
Wato kana iya gane girman musibar ta kallon ruwaya ɗaya kurin ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, cewa musiba ce da kafin ta faru yake mata me, yake zo mata da hawaye. Kai ka san wato girman musibar ya kai me, ya kai girma. An yi Badar, an yi Uhud, an yi Hunaini, an yi Fatahu Makka, an yi Khaibara, an kore shi daga garinsu, an Khadija ta bar duniya, an yi abubuwa Abu Talib, duk wa'annan abubuwan su shiga, amma ba a samu ruwaya sarihatan da shi ce ga manzon Allah ya zo na yana zuban mata da me, da hawaye ba. Amma Imam Hussein ran da aka haife shi a ranar me ya zo masa da hawaye. Wannan ya ishe ka iya fahimtar, ka iya idraki da idila'in azma na me, na ita wannan musiba din. A Imam Hussein cikin irin mu'ujizar da Allah ta'ala ya bashi, zaka same shi kowa yana son shi, babu mai kin Imam Hussein. Kamar yadda wasu ruwaye suka zo, yuhibbuhul mu'min wal kafir, mumini da kafiri suna son Imam Hussein, Imam Sadiq alaihi salam. Hatta waɗanda suka kashe shi ba suna son shi, ba sun kashe shi ba ne dan me suna kin shi, suna kin shi. Sun faɗa kuma ɓaro-ɓaro, nuqatiluka bughdan li abik, kin da muke wa mahaifinka ne. Amma ba su da me, ba su wato ba sa kin Imam Hussein a matsayin shi na al-Imam Hussein. Naka da mumini da kafiri da fasiki da fasidi, hatta al'ada waɗanda suka yaƙe shi suka keta alfarmar gidansa, za ka same suna me, suna san shi. Wannan idan ba mu'ujiza ba, hankali ba zai ɗarsu cewa ka ɗauki abin da kake so ka yanka shi ba. Hankali zai yi da wannan? Hankali ba zai da wannan ba. Amma ya faru a me? Ya faru a waƙen Imam Hussein. Mutanen da suna son shi amma suka me? Suka kashe shi, suka yaƙe shi, suka tozarta gidansa. Daga cikin ma'ajiz na Imam Hussein shine koyaushe tun daga farkon saurar farko da ya har zuwa yau da muke magana, kuma har duniya ta tashi, saurar Imam Hussein a kowane janibi ta kowace fuska ita take me, ita take rinjaye, ba a taɓa yin rinjaye a kanta ba. Sauratul Imam Hussein, bal ba ita saurar a matsayinta na saura ba, idan mutum ya jibinci kansa, ya jibinta, ya nasabta, ya sami irtibaɗi da saurar, to ba a iya rinjaye a kansa. Wannan kuma amsila la ta'ud wa la tuhsa. Hatta waɗanda ba musulmi ba sun yadda kuma sun jarraba wannan me ƙadiyar, kuma ta tabbata ba a galaba akan me al-Imam Hussein. Nelson Mandela shekarar shi nawa a kurkuku? Shekara 25 yana tsare a me, a kurkuku. Shi da kan shi ke cewa, ya ce sau da yawa sai ya yi kamar ya ba da kai ya sallama wa hukuma, sai ya tuno me, sai ya tuno sauran Imam Hussein, cewa ai ga Imam Hussein ba fa musulmi ba ne ba Nelson Mandela, su da ba su ke su ɗire amma ba su ba da kai ba, haka suka bar duniya cikin izza. Sai ya ji cewa shi ma gwara ya bar duniya cikin wannan izzar da ya ba da kai. Ƙarshe bai yi nasara ba, ya yi nasara sai da ya fito ya zama me, ya zama shugaban ƙasa. Mahatma Gandhi, ban sani ko kun san shi ba, Indian wanda ya yanta Indiyawa, za ku gan shi wani ramamme irin fulanin mu ɗin nan. Malam Jamilu ba Fulani ba, tsokanar ku nake ba, irin ƙemasassu ɗin nan za ka gan shi ya yafa abin nan da 'yan sandarsa, amma ya kori me, ya kori Amurkawa daga ƙasarsu.
Da aka tambaye cikin hira ya ce sirrin korarsu daga Amerika shine sirrin da ya koya daga me? Ashura. Ya ce darasi ya koya daga Ashura, dakiyar Imam Hussein da sahabbansa, da yadda suka jure suka tsayu akan abin da suka yi. Ba fa musulmi bane ba, ba kuma akan musulunci ba, amma kurin nasabtuwar shi da itikadin shi da sauran Imam Hussein sai da ya me? Sai da ya galaba. To zamaninmu sal Imamu kuma rahmatullahi alaihi, me sirrin nasararsu? Yau Iran ta zamanto ko kana so ko baka so dole ka ce mata daular me? Musulunci. Me sirrin nasarar Imam Khomeini? Me yake da shi? Sojoji nawa yake da su? Makamai nawa ya tara? Kuɗi nawa ya tara? Sai ta kai an kore shi daga ƙasar, ya tafi gudun hijira. Amma irtibaɗin shi da me? Da al-Imam Hussein ta kai me? Suka yi nasara. Bai taɓa karaya ba, bai taɓa ba da kai ba, ya tsaye a kai, bai canza ba. Sirrin saurar al'imamu kuma rahmatullahi alaihi tana da alaƙa mai, tana da irtibaɗi 100% da waƙi'an Ashura, kuma ba a yi nasara a kansu ba. Dalilin me? Wannan saura ɗin. Irtibaɗin al'imamu kuma ina jin na taɓa faɗa muku ta kai ga Imamu kuma da sauran Imamu Hussein ta kai da lokacin da ake ta karkashe mutane wannan Black Friday ɗin, cikin waɗanda suke ganin kamar ya kamata a sassauta, bai dace ba, shi ba masumi ba, ya za a ta zubar da waɗannan jinan nan, yanzu ya zai da wannan Ubangiji ya tuhume shi ranar lahira, wace ansa zai ba Ubangiji waɗannan rayukan da aka zuzzubar? Me yake ce musu? Ya ce musu insha Allah zai bari ranar lahira idan an zo an tambaya al-Imam Hussein waɗannan miskinan bayin ƙananan yara da mata da ka zo da su Karbala aka kashe su, me isa? Duk amsar da ya ji Imam Hussein ya bayar, to ita ma shi zai bayar. Wato ina so ku fahimci irtibaɗinsa da me ta kai irin wannan ƙololo da komai yana jingina shi zuwa ga me? Saura Ashura. Kuma ya yi nasara ko bai nasara ba? Ya yi nasara. Irakawa za su manta da me? Da sauran Imam Hussein ba. Sirrin korar me? Da'ish daga Iraki su ne me? Sauran Imam Hussein. Wannan ruhin da aka sa wa Hashidul Sha'abi, ruhin da suke da shi na Imam Hussein da alaƙarsu da irtibaɗinsu da yadda aka harraka su, ya zama sun yi nasara. So daga cikin mu'jizar shine sauran Imam Husainin ba a galaba akan ta, kullum ita take galaba. Ba za ka sami irtibaɗi da Imam Hussein ba wani ya galaba akan ka ba, mustahil, sai dai idan ba irtibaɗi haƙiƙi ka samu ba. Amma ba a galaba, ba a taɓa yi ba, ba kuma za a fara daga kanka ba. Jiya mun faɗi cewa Alƙur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minina ne, kamar yadda Imam Hussein shi ma ya zamanto shifa'un wa rahmatun lil mu'minina ne, kamar yadda Alƙur'ani ya zamanto waɗanda suka bar shi asara suke faɗawa, haka nan waɗanda suka bar Imam Hussein su ma hasara suke me suke faɗawa. Wannan ayar da muka karanta da muka buɗe ta da Ubangiji ya ce inna hazal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'ani menene? Huda. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Alqur'ani huda ne, shirya ne. Ina so ku kalli ƙiyasi, wato ƙiyasi ne ilmi ko muƙarana ce ilmi aqli.
Alƙur'ani ya tabbata huda ne ko ba huda ba? Huda. Muƙaddiman farko. Ruwaya ta tabbata Shi'a da Sunna cewa maktub a saman al'arsh, fi saƙil arsh, saman al'arshi maktub innal Husayn misbahul huda. Innal Husayn misbahul huda wa safinatun najah. Idan ka haɗa wa'annan nassoshin guda biyu, Alƙur'ani huda, Imam Husaini misbahul huda, idan ka haɗa su me zai baka? Ba ku gane lissafin ba. Alƙur'ani huda, Imam Hussein misbahul huda, idan ka haɗa su me za ka fitar? Misbahul Qur'an. Santu. Imam Hussein shine me? Misbahul Qur'an. Ba ka fahimta, manzon Allah ya faɗa tun yana nan, ya haɗa Alƙur'ani wuri guda ya ce ba da Ahlul Baiti ba su me? Ba su taɓa rabuwa. Saboda aikin su shine me? Su yi bayanin Alƙur'ani ɗin. Da haka al-Imam Husaini shine misbahul huda. Ba za ka taɓa gane Alƙur'ani ba ba tare da Imam Husaini ba. Mustahil. Kana so ka fahimci Alƙur'ani? To nemi fitilarsa. Waye fitilarsa? Imam Hussein alaihi salam. Da haka ne cikin ziyarorin da Imam Hujja yake mishi, assalamu alaika ya sharikul Qur'an. Imam Hussein sharikul menene? Sharikul Qur'an ne. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Ubangiji ya ce ya samar da Alƙur'ani, ya kuma halicci mutum, sannan kuma ya sanar da shi mai bayaninnukan da suke cikin wannan Alƙur'ani ɗin. Wannan insanu ɗin malamanmu suka ce ba insani ba ne ba ordinary Zaidun, Amrun su ake nufi insan ɗin da Allah ya halitta da ya sanar da su allamahu hul bayan. Akwai wani Zaidu da Allah ya halicce shi sanar da shi bayanin Alƙur'ani? La, al'insan manzo ne da Ahlul Bait su ne Allah ya halitta ya kira da al'insan, khalaqal insan allamahul bayan, dan su bayanin me ya sanar da su duk bayanin da yake cikin Alƙur'ani. Da haka irtibaɗin da ke tsakanin al'imam Hussein alayhi salam da Alƙur'ani irtibaɗi ne da manzan Allah dama ya faɗa mana ba sa rabuwa. Duk sanda kaga ɗaya dole sai ka sami ɗaya. Da haka ƙadiyyar shi ta zamanto yadda Alƙur'ani ya zamanto mu'ujiza ta kowace fuska, ta kowace janibi, ya gajiyar da ƙuƙul na kowa. To haka ƙadiyyar Ashura ta zamanto gabaki ɗayanta mu'ujiza ce da waccan ma'anar da muka ambata, kuma ta gajiyar da kowa, kuma har yau a cikin wannan take. Da haka tarabuɗin da ke tsakaninsu tarabuɗi ne waɗanda layan fak ba ka taɓa iya raba su. Bal ga wani abu ma da Alƙur'ani yake buƙata daga mai al'imam Hussein shine kasancewa ya yi bayaninsa. Alƙur'ani idan ba a yi bayaninsa ba ya zamanto mai naƙisul fa'ida, fa'ida shi ba za ta isa ba, yana buƙatar shi don a yi bayaninsa aka yi shi. To ga kuma wane ne mai bayanin? Ga misbahu ɗin shi. Da haka wa yake da buƙatuwa zuwa ga wani? Alƙur'ani yana buƙatuwa zuwa ga wanda zai yi Bayaninsu, don haka yana buƙatuwa zuwa ga al'imam Hussein alaihi salam. Da haka makarantar Imam Hussein alaihi salam koyaushe za ka same ta Alƙur'ani yana shiryar da ita, sannan Alƙur'ani yana yi mata bushara cewa tana da me? Wai bashirul lazina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira, suna da wani lada mai girman gaske. Da haka nan cikin sahabban Imam Hussein duk wanda ya fito kafin ya fita mubaraza sai Imam Hussein ya yi mishi wannan kashafin wannan busharar ya gani. Da haka babu ɗaya daga cikinsu wanda ya shiga cikin ma'araka ya yi mubaraza kafin me? Kafin sai da ya iya idrakin wannan bisharar da Alkur'ani na ajiran kabira ɗin. Malamai sun ce kowanne in ya zo na ƙarshe sai Imam Husaini bayan ya mishi addu'a sai ya shafa fuskar shi kuma ya nuna mishi ga gidanka gidan aljanna, ga abin da zaka je ka tare. Da wannan shauƙin suke me? Suke tafiya suke mutuwa. Mutumin da ya kwana 3 bai sha ruwa ba a cikin zafi irin na Sahara, wani ko doki ba shi da shi, amma ya shiga cikin mutane, wani ya kashe mutane 20, wani ya kashe mutane 40, wani ya kashe mutane 50, kafin me? Kafin a cin mishi. Kai ka san ba haka kawai ba ne ba. Ɗaƙa ɗin da suke da ita, da sadaukarwar da suke da ita, da ɗokin da suke da rige-rige da suke su kare me? Ɗan ƴar manzan Allah a wannan makarantar kenan. A daidai lokacin da ita waccan makarantar su kuma suna rage-rage me suka sha Imam Hussein don su samu ganima, saboda an musu alƙawarin matsayi su samu matsayi, saboda an musu alƙawarin wata kujera ko abubuwa da yawa ala na duniya. Suna rage-rage akan duniyarsu su lalata me? Lahirarsu. Makarantar Yazidawa kenan. Saboda dama su ba lahira ce a gabansu ba, sa'ayinsu ba don lahiran ba ne ba, a duniya ce farko. Da haka suka sadaukar da lahirar domin me? Duniyarsu. Ƙarshe me suka yi? Suka yi biyu babu, in ji Bahaushe. Ba su samu duniyar ba kuma lahirar sun me? Sun harraba ta. A lokacin da 'yan makarantar Imam Hussein suka sadaukar da duniyarsu domin me? Da lahirarsu. Suna da dama su ma su koma can rundunar, suna da dama su bar Imam Hussein, da yawa sun tafi sun bar shi, amma suka zaɓi cewa da su rayu bayan al'imam Hussein baya nan, suka ce duniya ba ta da amfani. Haka suka fito suka sadaukar da duniyar saboda me? Saboda lahirarsu. Ƙarshe me Allah ya musu? Sai Allah ya haɗa musu biyan, ya ba su duniyar kuma ya tanar musu me? Lahirar. Yau a duniya suwa ake ambato sama da ashaban Imam Hussein? Imam Sadiq ne ma'asumi ne yake faɗa, ya ce bai taɓa ganin waɗansu sahabbai irin sahabban Imam Hussein ba. Hatta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yake ce ko sahabban manzan, ko sahabban manzan Allah. Sahabban Imam Hussein lokacin da za a kashe shi suka ce ba za a kashe shi ba sai sun fara mutuwa. Daidai lokacin da wa'ancan sahabban na manzo za a kashe manzan Allah suke me? Suke tarwatsewa. Ba za ka haɗa su ba. Ƙila wani zai iya kallon, ba wannan zai baka mamaki ba ka gane bambancin sahabban Imam Hussein sahabban manzan Allah. Sahabban Imam Hussein tun da suka baro maka duk inda suka tsaya sai Imam Hussein ya ga musu mutuwa za a yi, babu wanda zai dawo, babu ganima. Har aka zo ranar ƙarshe, sallar su ta ƙarshe ta asuba, sai da ya jaddada musu huɗu ba shi to ci ranar ku ta ƙarshe, sai dai mu haɗa a aljanna. Duk suna da yaƙinin me za a yi, mutuwa za a yi, amma suka me? Suka tsaya. Sahabban manzan Allah sai ya tabbatar musu cewa su za su yi nasara. Wannan yaƙin mu za mu yi nasara, kada ku ji kuma, amma za su gudu. Yanzu irin wa'yancan sahabban Da ake manzan da layan tuku anil hawa yake musu bishara da za a yi nasara a yaƙi, amma in tarnaƙi ya tarnaƙi su gudu. Suranta yau su a gaya musu cewa kai wannan yaƙin ban aka je ba za a dawo ba, za su fita. Wannan mai kumajin da ya yadda ya tsaya ya yaƙi har ƙarshen rayuwarsa tare da tabbacin ya san mutuwa zai, ina kuma da yana da tabbacin zai yi nasara, wace ɓarna zai yi? Da haka Allah ya yi mai yi kuludin su cikin mu'ujizar Imam Hussein, komai nashi Allah ya yi kuludin shi, ya tabbatar da shi. Yau shi ake ji a duniya sunan Imam Hussein. In kaga wani abu ya ɗaukaka ya wato ya mashhuri, to yana da alaƙa da me? Da al-Imam Hussein alaihi salam. Wannan kuma ba shi da irtibaɗi da wai aƙida sai ɗan Shi'a ko sai musulmi, la, ko wanda ba musulmi ba. Ku ɗauki misalsali suna nan da yawa, babu lokaci zan ba da su. Inda Imam Hussein ya shahada ya yi kuludi a duniya, akwai inda ake ambatanta ake jinta a duniya sama da Karbala. Akwai inda yau ɗan adam yake iya taruwa sama da Karbala. Akwai wani waje da babu sakan da ba za a zo a gaida wa'annan mutanen ba. Sakan sakan in akwai abin dan babu abin da yake ƙasa da sakan, amma babu sakan ɗaya daga ran da aka yi wannan waƙen zuwa ya sakan ɗaya wanda a wannan sakan ɗin ba a samu wanda ya ziyarce su ba. Yawa zai nuna maka kabarin Shimro, waye zai nuna maka kabarin Harmala, waye zai nuna maka kabarin Ubaidillah bin Ziyad, waye zai nuna maka kabarin Umar bin Sa'ad, waye zai nuna maka kabarin Muawiya, waye zai nuna maka kabarin Yazid? Duk wayannan manya-manyan ɗagutan da suka jagoranci wannan ta'addancin, ina suke, ina kuludin su yake? Amma Imam Hussein ambaton shi ya me ya dawwama har yau, har gobe, har jibi, kuma har tashin duniya. Komai nashi ya me ya tabbata. Da haka Allah ya tabbatar da su a duniya, yau suna cikin girmamawa da mutuntawa, ana neman albarkarsu da tabarrukinsu. Lahira kuma dama automatic suka same ta. Sun ba da duniya don lahirarsu, sai Allah ya haɗa musu duka. Sun ba da lahira don duniyarsu, sai suka yi asarar mai duka. Da haka kai yanzu wace makaranta kake? Duniyar ka kake iya bayarwa don lahirarka, ko lahira kake bayarwa don me? Don duniyarka. Kowace makarantar da ya ga natijar ta, ga abin da ta riga, ga kuma sakamakon da ta samu. Da haka sai mutum ya me yau kan shi hukunci. A irin wannan rana, abin da zan rufe da shi a lissafin masu 4 ga wata, ita ce ranar da aka ba da fatawar aje a kashe su Imam Hussein. Ita ce ranar da shi Ubaidullah bin Ziyad ya hau huɗuba, ya hau mumbari, ya huɗuba bayan sun ya samu fatawa daga Shuraihul Qadi. Fatawa, malamin musulunci ne yake fatawa aje a kashe me dan ƴar manzon Allah. Bayan an sa shi yayi isdarin fatawa a matsayin shi na babban mufti cewa eh, wanda ma ya fita ya je wannan yaƙin wato cikin yarda Allah yake. Ubaidullah bin Ziyad a irin wannan rana 4 ga wata ya hau mumbari ya huɗu ba, aka tabbatar da fatawar Shuraihul Qadi, aka harraka mutane kashi na biyu. Bayan tun jiya a lissafin 3 ga wata kuma Umar bin Sa'ad an riga an turo su domin me? Su zo su fara tare Imam Hussein bayan labarin cewa sun zo bakin Furatu a ranar 2 ga wata. Muna roƙon Ubangiji Madaukakin Sarki ya ba mu tare da Imam Hussein da sahabbansa, ya wanzar da mu akai, ya kashe mu akai, ya kuma tashe mu akai. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala arwahi allati halat bi fina'ik. Alayka minni tahiyatan wa salama abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar. Wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratik. Assalamu ala al-Husayn وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. سم الله أجركم.